A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulillah sayyidul khalqi ajma'in. Sunana Khalid Abdullahi daga madrasatul Dari Shirin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Tarihin Islam da ke garin Gora, ƙaramar hukumar Madobi a jihar Kano a Najeriya. Saura kwana 4 a ranar Alhamis, saura kwana 4 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Alhalin rashin lafiyar tasa ta tsananta a gare shi, sai ya ce, ku zo zan rubuta muku wasu abu da ba za ku ɓata ba a bayana. A cikin gidan akwai mazaje, a ciki har da Umar. Sai ya ce, tsananin ciwo ne, ai akwai Alƙur'ani a wajenku. Sai ya ce, littafin Allah ya ishe ku. Mutane suka samu saɓani a cikinsa, wasu suka goyi bayan maganar Umar, wasu kuma suka ce, a'a, a tsananta ya rubuta. Da suka tsananta maganar da jayayya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tashi daga gurina. Bukari ne ya rawaito, 02, shafi na 637. A wannan ranar ya yi wasiyoyi guda uku. Wasiya ta farko, fitar da Yahudu da Nasara da mushrikai daga tsibirin Larabawa. Wasiya ta biyu, ya yi wasiya ne ta karɓar baƙi da jama'a da suka zo don musulunta, kamar yadda yake aikatawa. Amma wasiya ta uku, mai rawaitowa ya manta, mai yiwuwa ita ce wasiyar yin riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasiyar zartar da rundunar Usabatu, ko kuma faɗansu, ko kuma kula da sallah da abin da hannun daman ku ya mallaka, wato bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan tsananin rashin lafiyar da yake ciki, yana fitowa ya yi wa mutane sallah a wannan lokacin. Ko a wannan ranar da ya rage saura kwana 4 ya yi wa fati, shine ya yi sallar magariba kuma ya karanta Suratul Mursalat. A wannan lokacin sallar isha sai rashin lafiyar ta ƙara tsananta tsanani har ya kasa fitowa masallaci. Aisha radiyallahu anhu ta ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko mutane sun yi sallah? Muka ce masa, a'a ya manzan Allah, suna sauraron fitarka. Sai ya ce, ku zo ku zuba mini ruwa a daro. Sai suka aikata, sai ya je ya yi wanka, sannan ya yunkura zai tashi, sai ya suma, sannan ya farfado ya ce, ko mutane sun yi sallah? Har sai da aka yi haka sau uku. Lokacin da zai yunkura don ya fita sallah, ƙarshe dai ya aika wa da Abubakar ya yi wa mutane sallah.